Kisa abubuwa na malamai. Eh, wani aljini ne yake ta ƙoƙari wai shi sai ya zo nan. Nace to ai tunda za ki zo, kada ki zo din kuma ki gan shi ki firgita. Eh, ai tun kina can Eh, ai kina can ƙasa take ta gaya mun.
Saba ganin sa ba. Ga nan ba Allah gafarta malam, an hala kai ga nan kajin ne, nan kuma miya ce a ciki. Eh, an hala kuma duk mun gama magana da shi.
Yanzu shi ya kai da mai gidanki?
Na gaya mai wata ƙawata ce za ta yi biki, shine zan je zan ɗan yi kwana 2 saboda in kama hidimar bikin. Mu ma namu lokacin da aka yi ta yi ƙoƙari iya ƙoƙari. To da yake ya san ta, shi yasa ne ƙarya da ita na ce kwana 2 ma zan yi.
Ba damuwa. Kin san abin da za a yi ma don a samu biyan buƙata yadda ya kamata, tunda kin zo yau, to sai jibi za ki koma.
Kwana 2 kenan. Ka ce ma ƙaryar da ni ta kwana 2 ma ya yi kan
Ya yi daidai, ya yi daidai. Yanzu abin da za a yi, kin yi sallama da waje. Nan ban ɗaki ne, nan kuma kicin ne. Kin san yanayi na rayuwa, na ɗan sai kayan abinci saboda duk irin wayannan da za su zo su kwana da aljani, to ina ɗan tanadin abubuwa yadda in suka zo kwanansu da aljani to ba su da matsala. Don haka abin da za a yi, yanzu zan kulle ƙofar nan, wanda fitila ki ga haske, ga TV da za ki kallo ki kallo, ga gado nan za ki bacci ki bacci kafin dare ya aljanin ya zo.
Eh, to maganar abincin kuma Allah gafarta malam.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah. Bayan kin san saboda ɗan sa ido.
Eh, haka ne, Allah gafarta.
Kin sa ido. Kin sa ido. Daure dai, ki daure, daure. Yawa. Yawa. Yanzu dai, sai to, ya wanda ake ki tafi ki wanka. Eh, ni zan ɗan ci gaba da
Yau ga dai zan Bari in shiga in je.
Eh, ba. Eh, to shi kenan.